A ranar 29 ga watan Agustan 1969, Allah ya azurta iyalin wasu haziƙan manoma da ke na ƙaramar hukumar Mafa da ke yankin tsakiyar jihar Borno da haihuwar Babagana Umara Zulum. Tun a shekarun ƙuruciya a kullum Zulum ke bin mahaifinsa zuwa gona da ƙafarsu, wadda nisanta ya kai kimanin kilomita 7 daga cikin garin Loskuri. Zulum ya haɗa aikin nomansa na yarinta tare da neman ilimin firamare a Mafa daga 1975 zuwa 1980, kafin ya ci gaba zuwa makarantar sakandare da ke garin Monguno daga 1980 zuwa 1985. Bayan kammala karatun sakandare ne fa, yayin da yake shekara 16, Zulum ya ci gaba da ɗaukar nauyin karatunsa. A lokaci guda kuma yake ɗaukar ɗawainiyar ƙannansa. A cikin 1986 Zulum ya shiga makarantar fasaha ta Ramat da ke Maiduguri don yin karatun difloma da ƙwarewa a fannin noman rani. A matsayinsa na ɗalibi, yana tafiyar ƙafa ta aƙalla kilomita 8 daga unguwar Ƙofa Biyu, inda yake zaune wurin wasu 'yan uwansa, zuwa makaranta, kuma ya dawo saboda ba shi da kuɗin mota na zuwa da komowa. Bayan ya kammala karatun diploma a 1988, Zulum ya shiga aikin gwamnati a ƙarƙashin jihar Borno a 1989 a matsayin ƙaramin jami'i na ma'aikatar noma ta jiha. A 1990 Zulum ya fara karatun digirinsa a fannin fasahar aikin gona a jami'ar Maiduguri, sannan ya kammala ta a 1994. A tsakanin 1984 zuwa 1999, yayin da Zulum ke harkar ɗalibta a makarantar ilimin fasaha, jami'a da kuma wasunsu, Zulum yana neman abin masarufi ta hanyar aikin direban tasi. Wasu lokutan kuma yakan tuka bas, daga baya kuma ya koma aikin dakon itace a Akurkura. Cikin waɗannan shekaru 16, Zulum ya koyi yadda ake gyaran motar da yake tukawa. A hakan kuma ya haɗa da tuƙi da kuma aikin niƙan gari in ya je hutun ƙarshen mako a mahaifarsa a Mafa. Cikin 1977 Zulum ya ci gaba da karatu a jami'ar Ibadan, inda ya yi digirinsa na biyu a cikin 1998 a fannin fasahar noma. 1998 Zulum ya samu aiki a jami'ar Maiduguri a matsayin ƙaramin malamin jami'a. Cikin 2005 kuwa ya fara karatun digirinsa na uku don ƙwarewa a fannin ƙasa da ruwa, inda ya kammala a 2009. To yanzu dai Zulum ya zama cikakken malami da ya taka matakai. A wani lokaci ya zama mataimakin dean, sannan daga bisani ya riƙe dean na tsangayar ilimin fasahar noman zamani. A shekarar 2011 gwamnan jihar Borno na wancan lokaci, Kashim Shettima, wanda tun tsawon shekaru ya san irin ƙwazon Zulum, ya naɗa shi a matsayin shugaban makarantar koyar da fasaha ta Ramat, makarantar da dama tuntuni Zulum ya santa ƙwarai lokacin da yake ɗalibta a wannan makaranta. To sai dai kuma lokacin da yake shugabancin makarantar, Zulum ya zaɓi ya amshi ƙaramin albashi a matsayin malami a jami'ar Maiduguri. A taƙaice dai ya yi aikin shugabancin wannan kwaleji kyauta ba tare da amsar ko kobo ba. Wannan hikima da kuma matakin rashin nuna son kai ya baiwa Zulum damar ci gaba da koyarwa a jami'ar, wanda a lokaci guda kuma yake shugabantar kwalejin koyar da ilimin fasaha. Akwai lokacin ma da Zulum ya yi karatu a makarantar koyar da dabaru da tsare-tsaren shugabanci ta ƙasa. Cikin shekaru 4 Zulum ya kawo gagarumin sauyi a kwalejin Ramat sosai, ta yadda cikin 2015 rashin zarmiya da gogewar Zulum ta ja hankalin gwamna Kashim Shettima na wancan lokaci, ya naɗa shi a matsayin kwamishinan da aka fara yin irinsa kan sake gigginawa, gyarawa da kuma sake tsugunarwa. Duk da cewar akwai ɗumbin kuɗaɗe a ayyukan sake gine-gine, amma ko gida ɗaya Zulum bai saya wa kansa ba, ko mota ta ƙashin kansa. Wannan gwamna Kashim Shettima ne ya tabbatar da haka. Zulum ya kula da sake gine-gine sama da 30,000, makarantu, asibitoci da kuma wasu muhimman ayyukan al'umma waɗanda suka jawo maido da tsarin shugabancin ƙananan hukumomi a hankali, tare da sake mai da waɗanda ke gudun hijira zuwa garuruwansu a ƙananan hukumomi 14.
Muna zaman lafiya.
Yayin da ake sake gine-ginen ƙauyuka, Zulum ya ci gaba da aikin koyarwarsa da bincike a jami'ar Maiduguri.
Sannan ya samu cikar burinsa a 2016 yayin da jami'ar ta mai da Dr. Zulum ya koma Farfesa Zulum da ya ƙware a fannin fasahar ƙasa da ruwa. Shekarar 2018 lokaci ya nuna waye ya dace ya zama ɗan takarar gwamna a jam'iyya mai mulki ta APC domin zaɓen 2019. Gwamnan wancan lokaci Kashim Shettima ya zo da wani abu da ya zama wani abun koyi a duk faɗin ƙasar nan, wanda a cikin nutsuwa ya bayyana zaɓen Farfesa Zulum a matsayin wani gwamna a yayin da ake tsaka da wasu manyan matsaloli. Cikin wata makala ta gwamna Shettima ya yi hasashen gaskiya, ƙanƙan da kai da kuma mutuntawar da Zulum zai tabbatar a cikin ayyukansa na ci gaba domin amfanuwar al'ummar jihar Borno. Zulum, wanda shine ya fi samun rinjayen masu zaɓe, ya zama zaɓaɓɓen gwamnan jihar Borno da sama da ƙuri'u miliyan 1. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Tun da aka rantsar da shi a ranar 29 ga watan Mayun 2019, Zulum bai yi wata wata ba ya fara tunkarar wasu manyan matsaloli a jihar Borno. Gwamna Zulum ya yi ziyarce-ziyarcen bazata a asibitoci da tsakar dare, makarantu da sanyin safiya da kuma wasu wuraren aikin gwamnati a kowane irin lokaci don samun cikakken bayani da kansa. To wani yanayi da ba a saba ba, Farfesa Babagana Umara Zulum a cikin kwanakinsa 100 na farko ya gabatar da wasu ayyuka har guda 120. A shekararsa ta farko, Zulum ya kaddamar da ayyuka na zahiri 326 tare da kuma wasu managartan tsare-tsare da shirye-shirye har guda 49. Cikin kyawawan ayyukan Zulum 326 akwai wasu gidaje guda 6,000 na zamani da kuma masu matsakaicin farashi don sake tsugunar da 'yan gudun hijira da masu neman mafaka waɗanda suka yi ta kansu a dalilin har-haren 'yan Boko Haram. Cikin wannan lissafi akwai manyan ayyuka 76 kan ilimi waɗanda suka haɗar da sabbin makarantu, ayyukan tallafawa lafiya 46 da suka haɗar da cibiyoyin lafiya 37, manyan ayyuka guda 40 da suka haɗar da sabbin hanyoyi da kuma aikin da ake yi na gina gadar flyover ta farko a jihar Borno mai hawa na sama da na ƙasa. Hakanan cikin lissafin akwai manyan ayyuka 18 da kuma samar da lantarki a birane da kuma ƙauyuka, samar da sabbin rijiyoyin burtsatse 213 tare da sadar da su ga al'umma da kuma gyara waɗanda suka lalace guda 335, gyaran tsarin ba da ruwan sha a birnin Maiduguri da kuma samar da aikin ruwan sha na Alau da kuma tsarin samar da ruwan kashi na biyu. To a yayin da yake haɗa ƙoƙarin kakkaɓe 'yan Boko Haram da kuma ayyukan jin kai, gwamna Zulum ya rarraba ɗaruruwan motoci da kayan jin daɗi ga jami'an sojoji, ƙara wa 'yan sibilan JTF kuɗin alawus, ɗaukar dubunnan 'yan farauta da kuma 'yan bijilante. Har ila yau, Zulum ya zamo jagoran jin kai na al'ummar jihar Borno, garuruwan baƙi don bibiyar irin tallafin more rayuwa, sannan samar da maido da wasu hukumomin al'umma, noma da kuma ayyukan hannu ta hanyar sanya jari a makarantar horar da sana'o'in hannu da ke garin Muna, wanda ke da ɗakin koyar da ɗalibai 14 don koyar da 'yan gudun hijira da suka kai 1,500 a fannonin sana'o'i daban-daban. To yanzu kuwa a shekara ta biyu Zulum ya wuce batun ayyuka 326 da ya yi a shekarar farko. Zulum ya ma ƙaddamar da wani tsarin farfadowa da bunƙasa jihar Borno na tsawon shekaru 25. Bisa nasarorinsa na ban mamaki, Zulum ya samu kyautukan girmamawa da dama. Zulum ya samu girmamawar ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa ta gwamnan da ya fi kowanne cika alkawari a 2019. Mafi kyawun ɗabi'un musulunci na shekara ta 2019, gwamnan da ya fice a gasar Tel Magazine ta shekarar 2020, girmama daga jaridar Vanguard na 2020, wanda ya zarra a gasar jaridar Leadership na 2020, kyautar shugabanci na Zik na 2020, girmamawa ta musamman daga Silverbird na 2020, fitaccen gwamna na gidan talabijin na Ebere na 2020, kyautar girmamawa kan ginshiƙin al'umma ta 2020 da kuma kyautar girmamawa daga jaridar Business Day ta 2021.